Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Rash DIY. A yau zan koya muku yadda ake haɗa Sudanese body perfume ne ko kuma body cream wanda ake kira da collector, amma wannan ɗan Sudanese ne. To da farko ga yanda ake yi, za a nemi tukunya ko wani kasko sai a ɗora a kan wuta a bar shi yayi zafi, sannan sai a ɗauki candle wax sai a ainihin ɗora a kan wutan a bar shi ya fara narkewa kamar yadda ake gani yanzu. A baya na sassamu tambayoyinku masu tambaya cewa wannan candle wax ɗin irin wanda ake yin kandir ne da shi. To maganar wannan shine shi wannan wanda ake yin mai ne da shi daban yake da wancan wanda ake yin ainihin kandir. So wannan na yin mai ne, ga shi yanda kuke gani da an ɗora shi a wuta za ku ga yana narkewa. To bayan ya ɗan fara narkewa sai a nemi ainihin tuwon mai sai a ainihin haɗa a kai a zuba sai a ci gaba da juyawa. A kimance na yi amfani da ainihin tuwon mai kamar cokali 2, za ku ga ina ɗebowa kaɗan-kaɗan ina ainihin ƙarawa saboda irin yanayin yanda mazubin yake ne shi yasa kuka ga nake ɗebowa, amma idan aka haɗe aka kimanta zai yi kamar cokali 2 haka. To bayan sun narke ga shi na kashe wuta sai kuma a ɗauko ainihin ruwan mai sai a zuba. Wannan ruwan man shi ma wanda ake amfani ne wajen haɗa man shafawa, so yana nan za ku gan shi da ɗan kauri kaɗan kuma fari ne mai garai-garai. Abu na gaba sai kuma a ɗauko kala sai a ainihin saka. Wannan kalar shi ne wanda ake amfani da wajen haɗa mayuka, ba irin wanda ake sawa cikin abinci ba ne ba. Sudanese collector ana amfani ne da kala guda biyu, ko da yellow ko kuma da ja irin wannan. So idan an zuba a cikin ainihin wannan ruwan man sai a ci gaba da juyawa yanda zai haɗe jikin shi ya gauraye gaba ɗaya. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar HDIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba. Sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Wannan zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Kar ku manta idan ba ku danna like ba, ku danna like, hakan zai taimaka wajen ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba, sannan kuma ya taimaka wurin bidiyon ya isa ga 'yan uwa wanda ba su gani ba su ma su gani kuma su amfana. To yanzu bayan mun ainihin zuba wannan mun kuma juya ya haɗe, abu na gaba sai mu ɗauko madarorin turarenmu sai mu fara zubawa. Yana da kyau idan an tashi amfani da ko in an tashi sawa a saka kalolin madarorin turare daban-daban kamar yadda ainihi suke zubawa. Ana zuba kalolin turare daban-daban ne yanda zai ba da ƙanshi na musamman. Ya danganta da irin ƙanshin da ake da buƙata, amma dai a sani cewa madarar turare yana taka muhimmiyar rawa wajen haɗa wannan man. Bayan na zuba wa'innan madarorin turaren nawa, abu na gaba da zan zuba shi ne tsumin farce. Tsumin farce na yi muku bayanin yadda aka yi na yi shi a bidiyo na na baya da na koyar da humra. So yana da kyau ga wanda ba su kalli bidiyon ba su koma su ga bidiyon don su san yadda aka yi na ainihin haɗa wannan tsumin farce ɗin. Abin da ya sa kuka ga nake tacewa saboda ba na so ya zamana akwai diddigan farce ɗin a cikin wannan mai ɗin, yanda zai zamana ana shafa man ana jin burtsatsen abin sosai. Babu damuwa idan ɗan kaɗan ya shiga, amma dai kar ya zamana ya yi yawa yanda idan ana shafa man zai zamana ana jin tsaki-tsaki a cikin man. Wannan tsumman farce ba ƙaramin sirri ba ne da yake ƙara wa mai ƙamshi ko kuma turare, shi ya sa kuka ga nake amfani da shi. Yana da kauri yana kuma da wani irin ƙanshi nashi na musamman da yake da fiddawa, shi ya sa na ainihin ƙara shi a ciki. Idan mutum ba shi da wannan tsumman farcen zai iya amfani da farce ko kuma da misik da su ambir ya saka, amma dai wannan shi ne wanda ake amfani da kuma wanda yake ba da wannan ƙanshi na musamman. To yanzu abu na gaba da za a yi shi ne sai a ci gaba da jujjuyawa har ya ainihin huce ya kuma fara haɗa jikin shi. Za ku ga idan ana juyawa zai dinga yin kauri a hankali. Wannan bidiyon na yi forwarding ɗin shi ne, wato na sa shi ya tafi da sauri. Shiyasa kuka ga yanda cokalin nawa yake tafiya da gudu, amma ba wai da sauri nake yi ba, a hankali a hankali ake juyawa har ya haɗe jikin shi. Wanda suke da buƙatar su ainihin shiga ajinmu na koyar da turaruka da kuma gyaran jiki, kuna iya min magana ta WhatsApp domin ku samu damar shiga ajinmu na koyar da gyaran jiki da turaruka. Akwai aji kala-kala, akwai basic class, akwai master class, sannan kuma akwai littafi ma na koyon gyaran jiki wanda a ciki aka haɗa aka yi bayanin yadda ake haɗa sabulai, mayuka, dilke, turaruka, gyaran gashi, gyaran jikin amare da gyaran mata gaba ɗaya duka a cikin wannan littafi. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj's DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. To kamar kullum dai, kafin mu ainihin ci gaba da haɗa wannan turaren namu, zan so in ɗan ɗauke ku mu leƙa shagonmu inda za ku ga irin kayayyakin da muke saidawa. Waƴannan rula ne na 'yan makaranta, wato abin jan layi da ake yi na makaranta. Ga shi nan rulers ɗin nan ba sa karyewa, yanda yanayinsu yake suna nan kamar glass, amma kuma za ku ga in kuka lanƙwasa suna lanƙwashewa, ba sa karyewa. Za a iya saya ma yara idan ana da buƙata, za a iya rubuta wa yaro sunansa a jiki. Kamar yadda na yi muku bayani a bidiyo na na baya, akwai key holder, akwai biruka. Ga misalin birukan nan na musamman, sababbin yayi ne, ba irin biruka da kuka saba gani ba. Za kuma a iya ɗora mutum sunansa a kai idan yana so. To za mu ci gaba da haɗa ainihin wannan kwalekta ɗin namu. Yanzu abin da za mu yi shi ne sai mu ɗauki garin turarenmu sai mu ainihin zuba, sannan kuma mu ci gaba da juyawa muna yi muna kuma ƙara zuba madarorin turarenmu har ya ainihin yi kauri kamar yadda kuke gani yanzu. Yana da kyau idan ana ainihin haɗa wannan kwalekta a dinga yi ana zuba turare, sannan kuma kar a saki hannu, kar a bar shi hakan nan har ya ainihin sandare ba tare da ana juyawa ba. Saboda idan aka bar shi ya daskare ba tare da ana juyawa ba, ƙanshin ba zai haɗe waje ɗaya ba, sannan kuma ba za a samu irin laushin da ake da buƙata ya yi ba idan an gama haɗawa. So yana da kyau a dinga yi ana juyawa har sai ya huce da kansa ya ainihin haɗe jikin shi. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan yana yin kauri, ya fara ainihin haɗa jikin shi. To wannan shi ne abin da nake nufi, za a ci gaba da juyawa ba a sake hannu har sai ya haɗe jikin shi. Abin da na manta ban gaya muku ba shi ne wajen sa madarorin turare. Wato in an tashi za a sa madarorin turare, yana da kyau a sa sosai, aƙalla a sa kala 5 zuwa sama. Hakan zai taimaka wajen ba da ƙanshi na musamman, sannan kuma yana da kyau a san irin turaren da za a zuba, domin ba kowane irin ƙanshin turare ba ne yake tafiya da kowane irin ƙanshin turare. Wani in aka saka idan ya fi wani ƙarfi sai ya ainihin ɓata turaren. So yana da kyau a san awon da za a zuba, a kuma san wane kalan ƙanshi za a zuba. Shi yasa muke koyar da duk wannan a training ɗinmu na ainihin koyar da turaruka da kuma gyaran jiki. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna like idan kun ji daɗin bidiyon nan ko kuma kun ƙaru da bidiyon nan.
Kamar yadda kuke gani, ga shi a kwalcen mai ta fara haɗe jikinsa, ko in ce ya haɗe jikinsa. Kamar yadda kuke gani, ga shi yanda yake tafe da laushi, ba a daskare irin waje ɗaya ɗin nan ba, saboda juyawar da muke yi. Da a ce mun bar shi kawai ya sandare ne, da za ku ga ya daskare ya haɗe, ba zai yi kyau yanda wannan ya yi kyau ba. Akwai wani abu da ake amfani da ga wanda suke da sha'awa, ko idan za ka yi da yawa, irin hand mixer ɗin nan, za a iya sawa a burga yanda zai zamana ya yi laushi, ya yi kama da cream sosai. So ban yi amfani da shi ba saboda wannan ba shi da yawa, kuma idan na yi amfani da wancan hand mixer ɗin ba zai juya min shi sosai ba, shi yasa kawai na yi amfani da cokali. Kuma ga shi masha Allah ya yi, ya kuma haɗe jikinsa tunda ban saki hannu ba. To, kamar yadda kuke gani, ga kwalcen mu an gama, kun ga yanda ya yi laushi, kun ga yanda ya yi kyau, ƙanshin kuma sai kun ji irin ƙanshin da yake yi, gaba ɗaya gurin ya turnuƙe da ƙanshi. Kuma in kuka kalla za ku ga baya kama roba, ya yi wani irin sulɓi, ya yi kyau, kun ga baya kama ainihin kwalba saboda rashin sake hannu ne da ban yi ba. Ga shi kun ga yanda ya haɗe jikin shi, kuma ko da kalan an shafa a jiki, kalan baya fitowa ya nuna wannan ja ɗin, sai dai kawai ka ga jikinka yana wani irin sheƙi, yana ƙanshi, yana kuma abin dai sai wanda ya amfani da shi. So da fatan za ku gwada ku yi amfani da shi. Idan kuna da tambaya ko shawara ko wata gudunmawa, ko kuma kuna da wani abu da za ku gaya mun ko ku koya mun, za ku iya ajiyewa a ƙasan comment box ɗin nan. Na san kowa da yanda yake ainihin nashi. Idan akwai yanda kuke irin naku, za ku iya nima koya mun a ƙasan comment box. Na gani, zan karanta. In tambaya ne, idan na san amsa zan ba ku insha Allah. To, na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.